Rahim. Aminatu, babi na 18. Satin mu ɗaya da dawowa Hauwa ta haihu, na fara zirga-zirga, ga fita aikin, ga zuwa gidan Hauwa har ranar suna. Da safe muna ta aiki kenan, kanwar Hauwa ta zo ta rungume ni, "Anti Minatuwa, daman haka take ce mun, na taya ki murna an samu takwaranki." Ki ce Allah da gaske? Da sauri na shiga ɗakin, ina shiga wata yayar Hauwa ta ce, "Ga mai sunan yarinya." Allah sarki, Allah ya raya, nagode. Hauwa, malam ne fa yi miki takwara, daman ya ce zai saka miki ko dan irin son da yake miki. Allah sarki, nayi godiya kuwa. Take na tura mishi ta, "Karka damu, kin fi ƙarfin haka a wajena, nagode." Takwaroni na uku kenan, naji daɗi sosai dan har sai da na sa Arif ya mishi godiya kafin A Mima na gaya da Daɗi. Mima ta ce, "Mima, ina hanya zan zo suna." Ƙarfe 10 sai ga Mima ta zo, direba har gidan ya kawo su, ta kasancewar da shi aka zo kawo wasu kayan Hauwa. Takwara mu ta zo, sun zauna da Mima da Immi, takwara suna ta hira. Ammi, mun gode fa sosai. Ba komai Hajiya Mima. Usman ya so Aminatu, Allah ne bai nufa ba. Gaskiya ne. An sha suna sosai dan 'yan unguwar duk sun zo, yawancin su dan ba shakka tana shiga musu. Sawa ma ban bar ta ba, ita ma haɗa mata kaya muka yi da su takwara da Kande kare ni muka kai, ta ji daɗi kuwa. Haka ne ke ta rainon ciki, na shirya kai wata 6 a lokacin cikin ya girma sosai da zan iya cewa kamar 'yan biyu ne a ciki. Na ɗan nauyin su daban ne, komai yi nake yi har fita aiki na ƙi yadda a ɗauko min 'yar aikin. Wata na 9 gashi EDD na ya wuce da sati ɗaya. Na gaji baby, ki bari a je a cire yaron nan. Ni fa kamar 'yan uku ne a cikin nan. Haba kuma, dole ki yadda a yi aikin nan, ki tashi in gwada ki muka gani. Gwada ni yayi, kin gani 6 p.m. kin yi kusa, mu je asibiti ko in karɓa kayana? Duk yadda kace, bari in karɓi kayana. Sai wajen ƙarfe 3 abin ya taso gadangadan. Arif shi ya karɓa haihuwar, ya ciro yaro. Can wata naƙudar ce ta taso, na ƙara haihuwar yaro. Can na sake naƙudar, na haifo wani yaron. Yanke cibiya ya gyara ko ina, ya nuna min ruwa, na yi wanka, yaron ma muka yi musu wanka. Ya kunna turaren wuta kafin ya kira takwara ya gaya mata ya kira Mima da Abba. Takwara guda ta yi a mota, ikon Allah ne ya kawo ta gidanmu. Ta sha mamaki sosai gaskiya, bata taɓa san mani Arif zai yi wannan aiki ba gaskiya. So ba ƙarya ba ne, yara duk suna baccin su. Kowanne an saka mishi kaya, alhamdulillah, alhamdulillah. Arif, kayi ƙoƙari gaskiya. Likita bokan Turai iye. Sannu takwara, Allah ya baki lafiyar shayarwa, amin. Washe gari mutane sai son barka suke zuwa mun. Mima da Abba na da Umma da Hajja duk sun zo, sun yi farin ciki sosai. Yaran su ɗauko kyau ɗin iyayensu dukkan su. Ni kam ni maman Kairat na ce wannan suna kam za a sha biki sosai, ranar ba ni ba girki kam. Sannan Aminatu, yawa Hajjo, kin sha fama gaskiya, in uku ni far na gama haihuwar ta ban haifa ba gaskiya. Ko ina kika ɗebo gadon nan, ko dai a dangin mahaifinki, ko dan yar Sale ta haifi yan biyu, ita ma Umma mamuna da shi gaskiya har su uku, dan ƙanina yan biyu ne. Allah ya raba ki da wahalar su, ya ba su ikon yi miki biyayya yadda kika faranta ran kowa a dangi, ke ma su yi miki fiye da wanda kika yi mana. Kin zama gaske a cikin al'umma. Kin zama haske a cikin al'umma. Amin Umma, na gode. A ranar su Mima suka koma, aka bar min Umma saboda mun fi shakuwa da ita akan Hajja. Shigowa Arif yayi shi da Daɗi. Ina wuni Daɗi, lafiya Hajiya karama, sannu da fama. Allah ya yi miki albarka, hakika kin zame wa zuri'an mu haske maganin duhu, na taya ku da murna. Arif ne ya ɗauko yaran dukansu. Daɗi ya muku addu'a da kalamai masu taushin gaske, yana jin son yaran a ran shi. A maida su, Allah ya musu albarka. Amin Daɗi. Da zai tafi bendir ɗin dubu dubu ya ajiye ga wannan a siya musu madara. An gode Daɗi, tunda na haifi yaran nan kwanan su ɗaya sun samu kuɗi miliyan 1. Allah kenan, dan Daɗi 500,000 ya ba su. Abba na ma haka, tare da gwangwanin madara guda 20 na yaran nawa 10. Ban san haka ake suna ba sai da na ga na haihu. Arif baby na, kin bani farin ciki da ba kowa yake samun wannan ba sai mai gata. Ashe duk wahalar da kika bani yara na ne a cikin ki. Kin yi namijin ƙoƙari. Rungume ni yayi kamar za a gudu da ni. Wannan tukuicin ki ne, ki ya bani na gida na baki shi, ga takardun ya zama naki halal malak. Ina miki wani irin so mai wuyar fassara. In kika cire iyayenki babu wanda yake miki san da nake yi miki shi. Baby, yara na guda uku, Allah na gode maka. Just a kiss on your lips on the ni ma ni mai sa'a ne tunda Allah ya bani ke nake ta ganin kuɗi buɗi sosai. Hubbi na kenan, nagode sosai, ina jin daɗin yabona da nuna min tsananin so, nagode sosai. Bari in je kar Umma ta neme ni. Yauwa, gobe ina suna hanya da baba, Allah ya kawo su lafiya, zan yi farin ciki kuwa. Kina son baba da yawa, dole in so shi. Baka ga gatan da ya nuna min ba ne? Yara na na su fitina, ga babu kuka, ga bata shin dare, ina ba su nono suna sha suke yin bacci. In na kalle su sai in gode wa Allah da ya bani su. Washe gari baba suka zo tare da inna, mun sha tsaraba kam, duk wani abubuwan da mai jego za ta ci inna ta taho min da shi.
Yajin kalwa, yajin zafi, garin kunun kanwa, tsamiya, gishiri, barkono, komai haka na kaiwa baba yaran, yayi musu addu'a. Allah na gode maka da kamun ka nuna min yaran Aminatu, ko yanzu na mutu alhamdulillah. Sannu tauraruwa, sannu haske a cikin al'umma. Allah ya sa yaran nan su miki biyayya fiye da wanda kika yi mana. Na gode baba. Baba na kwana za mu yi, sai gobe za ku tafi ko? Zan koma, inna tana nan sai an yi suna za ta koma, ni ma ana gobe suna zan dawo don a raɗa musu suna da ni. Ga wannan a siya musu madara, 100,000 babana ya basu. Ban iya ba iya in ce ba zan karɓa ba don kar ya ga wani abu. Matar gwamna Mai Mala da kanta suka zo min barka tare da fatan samun lafiya. Na ji daɗi yau ni ce wata mai matsayi ta zo min barka. Cewa ta yi za ta zo suna, ina jiran ku. Ita ma kyauta ta yi mana mai yawan gaske tare da riguna masu tsada guda 20. Na yi godiya sosai. Babana Sani shi ma ya zo har sau biyu. Na farkon zuwan shi 50K ya bamu, na biyu riguna guda tara duk masu tsada. Na yi godiya. Fatima, tashi ki ɗauko yaran nan. Na san ba kowa a ɗakin, kar Arif ya shigo ya yi surutu. To anti Al'amin, ya dai kayi shiru? Ba komai anti. Abba ne ce in koma gida shine ni kuma na ce sai an yi suna. Kar ka damu, ɗauko min wayata. Sallama ne Abba ya amsa. Abba, ka yi haƙuri, Al'amin ya ce ba zai koma ba. To Aminatu, ba komai, amma kar ki bar shi ya dinga fita. Mun gode. Tun suna saura kwana 3 nake shan gyara daga gun Hajiya Badi'at. Ibrahim ƙawar takwara ne tare da Ummu Mahir da Aisha Mash, wani kyau da na ƙara na canja sosai. Ranar suna manyan mutane sun taru da yawa tun da safe, yara sun ci sunansu. Babban sunan Abba na saka mishi, na biyun sunan Dadi, na uku mai sunan babana. Na ji daɗin sunan nan sosai, wanda ba su sami zuwa bikina ba sun zo, dan ni da Aisha da Hauwa anko muka yi can. Naga Zainab GY Zango tare da duk wani memba na Fed Group. Aminatu Miss Hajju ta zo 'yar ɗakin takwara tare da Mam Islam, Ummu Affan, Hajiya. Duk dai sun zazzo. Takwara da Hafsat Ma'aji, Fa'iza Ma'aji da Anta Halima duk sun zo, an sha taron suna lafiya. Duk na gaji, washe garin suna masu aiki suka gyara gidan, ba za ka ce an yi suna a gidan ba, yara sun ci sunansu. Abba na mun kira shi da Ammar, Dadi Annur, Baba Anwar. Arif, na gaji sosai gaskiya, ka huta ka kashe wayoyinka ka yi bacci. Ki zo ki taya ni baccin, ni rufa min asiri, ina na ga bacci yanzu. Ban gaya miki ba, gwamna ya bada miliyan 2 a yaran nan. Ayya mun gode, matan ma sun bada 100,000 su uku tare da zannuwa guda 10, rigan yara guda 10. Dan uwar gidan da ta zo duba mu ta kawo mana riguna gaskiya. Kullum cewa take ina yar ɗakin ta in gaishe ki, takwaranta ce in kawo ki, ni kuma na san halin ki, haihuwar nan za a sake ta kwana kusa, irin abin arzikin nan. Dariya ya ban dariya. Bari in barka ka huta to my happiness. Watan mu ɗaya yara sun yi wayo sosai. Wani ranar Juma'a ne ya Ibrahim ya kira Arif, na shigo gari zan duba yara, ina ne anguwar Sabon Fegi, zaka zo layin PS. Oke, jim kaɗan ya iso. Wani yaro ya tare, ina ne gidan Dr. Arif? Gashi can. Nagode. Kiran Arif ya ina ƙofar gida. Mai gadi ne ya buɗe ƙofar ya shigo, gaisa suka yi sosai kafin suka shigo. Abubuwan motsa baki aka bashi tare da bashi yaran. Wannan ne babba baba, wane ne babana a ciki? Gashi nan, masha Allah. Ina Abba? Gashi nan. Dadi fa? Gashi nan. Duk wannan kwatancen Arif ne ke yi. Ni shiru nayi, na gaya Ibrahim ya ƙara kyau, ya zama babban mutum. Rayuwa kenan. Sai wajen azar yake shirin tafiya, akwatuna guda biyar yayi mana. Ga wannan a sawa yaran, mun gode, tare da kuɗi 300,000, kowa a saka mishi a cikin akwat ɗin shi. Dariya muka yi sosai sai da naga kayan da ya Ibrahim ya kawo, duk akwatunan kayan yara ne, ko ɗaya bai saka wasu kayan manya ba. Take na tuna da akwatina da ya min, na manta da shi. Sannan Aminatu, yawa jokin sha fama gaskiya, yan uku ni far na gama haihuwar. Ta ban haifa ba gaskiya, ko ina kika ɗebo gidan nan, ko dai a dangin mahaifinki. Yara watan su 3 sun yi wayo abin su. Yau ta kama ranar Monday, ya Arif ya tafi aiki. Fatima, ɗauko min akwatin da na ajiye a tsakar ɗaki. Ba zan iya ba. Ku kuma da Kairat to anti ku kai min ɓangaren daɗin su. To yau kam na san me raba mu sai Allah da Arif. Sai wajen ƙarfe 3 ya shigo, sannu da zuwa, yau ina yaran nawa? Ga su can suna bacci. Na Allah kar ka tashe su. Kai haka kake yi kullum, in ka dawo sai ka tashe su. Yaran ki ko nawa? Naka ne. Watsa ruwa yayi kafin ya ci abinci. Lokacin ana kiran sallah ya tafi masallaci. Shigowa yayi lokacin yaran har sun tashi. Kin ga sun ji muryan daɗin su. Bani su kwantar da su. Shi fa baba ya fi su ƙarami. Amma yanzu kin gan shi ya fi sauran wannan fa. Buɗewa yayi, wa zai yi aure? Ba kowa tun. To ya naga kaya, kin ga zannuwa 10, lace 10, dogon riga, shi ma wannan kayan da Da ka ke gani tun kafin mu yi aure ya Ibrahim ya bani shi. Lokacin da ya kawo akwatin auren shi, shine ya bani ya fara haɗawa da sunana. Na manta da shi sai yanzu tunda na fara maganar nake ta kallon shi. Yanayin shi ya canja. Na gane shi ne. Ni kullum zaki samun kayan saurayinki a gidana, ba zai yiwu ba. Ko da kiransa kin rasa kayan sawa sai dai ki dinga sa jallabiyata, amma ba dai wannan kayan nauni irin kaya ne baki sa ba. Dakata, bana son kuma cin fuska. Wannan wace irin kishi ne mara ma'ana? Kar ka manta tun kafin ka fara siya min kaya shine yake siya min, nake rufe tsiraici na. Nayi rayuwar da zare da allura nake ɗinke kayana. Shine ya fara siya min kaya a lokacin da yake zama a shago, ya wuni a bashi 1000, ya kashe 300, ya ajiye 700. Haka zai zo ya duba mu mun ci garin kwaki babu siga. In ya dawo mukan dafa shin kafa muna ta murna. Lokacin da ya min wannan kana ina? Kai ka ganni a lokacin ina daɗin kallo? Kafin lokacin da ka fara nuna kana suna ban mallaki hankali na ba, barantana in san me shi so ɗin. Duk kunya ta ishe shi, shiru yayi. Tashi nayi na bar ɗakin. Kar ki saka kafa ki fita. Me zaka gaya min? Kamo hannu nayi, ki yi haƙuri, duk da ba haka nake nufi ba, wallahi kishin ki nake, ki fahimce ni. Ba zan taɓa fahimtar ka ba in dai akan wannan ne. Ficewa nayi, ko kallon shi ban yi ba, shi da yaran. Kwanan mu 10 muna wasan ɓuya da shi, duk ya shiga damuwa sosai, har wani rama na ga yayi. Ranar na zo zan wuce, shi kuma ya shigo, rungume ni tare da ɗauka ta, bai ajiye ni ba sai kan gado. Ki yi haƙuri, ki daina fushi kin ji, bana jin daɗin fushin da kike yi da ni. Na ce baka da matsala. Bayan shekara 3 yara na har an kai su makaranta saboda surutun su da wayansu, ga wani girma da suka yi. Hanan ta sake haihuwa, ta haifi yaronta mai sunan Abba. Na Fatima da Kairat duk sun yi aure a Potiskum har sun haihu. Yarinyar Fatima mai sunan Mima, na Kairat mai sunan Takwara. Duk yara mata suka haifa. Al'amin yana makarantar sojoji, ana ba su horo na musamman. Yaran Hauwa uku, yaran Aisha biyu da mai sunan Baba na Daginawa. Baba babban gida ya dawo da Maturu da zama, na kai shi Makka shi da inna. Iyayena duk sun ƙara komawa aikin hajji da kuɗina don neman albarka. Har babana Sani duk na kai su. Wannan duk riban kuɗin kasuwanci na ne da riban shagunan da abba na ya buɗe min. Ni da Hauwa mun zama manyan mata, mazajen mu sun zama abokanai ko in ce aminai. Na sake samun yan biyu, duka mata, ɗaya mai sunan Mima, ɗaya kuma mai sunan Takwara. Mun zama manyan mata saboda uwar ɗaki na matar gwamna. Kaya daga waje ake kawo mana, ina siyarwa, ina zuwa gun aiki. Na zama babba a gun aiki na, muna zumunci sosai. Babana ya zama babban mutum yanzu, ya fi ƙarfin buƙatan wasu ma, da hasken shi ya fito sosai. Takwara ta yi ritaya, bata zuwa ko ina. Kande da Baba mai gadi sun yi aure, suna kusa da Takwara. Kyautan gida daɗi ya musu, rayuwa sai dai in ce alhamdulillah. Abba na ya zama babban attajiri wanda yana ɗaya daga cikin masu kuɗi a cikin garin Fortescue. Shagunan shi 10, kowanne da sunan shi a jikin shagon, Alhaji Ahmad Toshiba. Laifin daɗi ƙarewa, labarin Aminatu ya zai ƙarshe. To masu sauraro, duka duka dai a nan labarin Aminatu zai disa aya. Bayan shekara 5 Sahibi ya yi aure, yaransa uku. Ya yi aure ya auri wata ƙawar Fatima, sun koma Gombe da zama. Yaransa biyu, Afra da Affan. Yara ne na gani a zagaye da Alhaji Ahmad suna ta jan gemun shi, wasu na tsalle. Na ce ko yaran waye kuma? Sai da na duba na ga ashe yaran Dr. Arif ne. Na ce to yaushe suka zama su shida? Ban sani ba. Bayan mun je England mun dawo ne na sake samun ciki, na sami yaro na takwaran Baba Sani. Fatima yaran ta da Al'amin ya zama babban soja, muna ba su kulawa da musamman. Wani muka kawo takwara, yaran duk sun dame ta, sai Anwar me ya same ka ne? Anwar ne da ke ni duka kuma kai kina shan fama. Takwara ki bari kawai, za su zo hutu, ba ma so ku zauna a gidanku. Arif ne ya shigo yana jin kuka, wa ya taba ka? Annun ne, dan Allah ka zo ka tafi da yaranka, mun gode da ziyari. Daɗi ka ji ko? Kar ku tafi, mu yi kwana 2 tam sai dai in gudu Potiskum. Yanzu Hajiya koran mu kike yi, ku tashi mu tafi. Dariya suka bani gabaki ɗayan mu. Alhamdulillah. To masu sauraro, duka duka annan muka kawo ƙarshen wannan littafin namu, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin mu. Allah ya ba mu ikon amfanin abin da muka saurara, amin ya Allah. Sai dai muna roƙon kar ku dinga mantawa, ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗau.